Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata, babi na 18. Ko kallonta Baba bai kuma yi ba ya koma ɗakinsa, tare da yi wa sadakin Sara mummunan ɓoyo, don ya yi rantsuwa ƙwandala ba zai ba ta ba, tunda ba haƙƙinta ba ne, shi ma kuma ba nashi ba ne. Gaba ɗaya yaran gidan ba sa nan lokacin da aka kawo kayan auren Sara. Sara ɗin ce kawai ke gida don ita ba ta zuwa ko'ina. Lokacin da suka dawo kuwa ba ƙaramin ruɗewa suka yi ba, ganin uban kayan saka ranar Sara da aka kawo. Da Lami ta faɗa musu har da mota yanke jiki Aina'u ta yi ta suma. Babu wanda ya yi tunanin baƙin ciki ya saka ta suman. Da ta farfaɗo kuwa kuka ta fashe da shi. Tambayar ta suka soma yi, sai ta ce musu ciwon kai da basir ne ke damunta. Mintuna 5 ba ta ƙara yi a gidan ba. Amiru, duba nan ka ga abin da aka turo min da ɓoyayyiyar namba. Karanto mu ji don Allah, ni na kasa fahimta. Assalamu alaikum. Na san za ka yi mamakin wannan saƙon da na turo maka. Abin da ya saka na turo kuwa ganin gidanku gidan mutunci ne, kuma mahaifin Khalil ya rasu kowa na ganin girma da kimarsa, har kuwa yanzu da baya cikin duniyar. Na san ba ku yi bincike ba game da gidan da kuka je kuka yi kayan aure ba, to ina mai ba ku shawara ku koma da kyau ku yi bincike, domin dai yarinyar nan ba ta ƙwarai ba ce ba, ba ta jima da zubar da ciki ba, rufa-rufa aka yi maku. Gidan nan ba gidan mutunci ba ne, domin taken gidan shi ne gidan karuwai. Idan kuma ba ku yarda da maganata ba, za ku iya yin bincike domin tabbatarwa, don yayyin yarinyar babu wacce ba ta ajiye shege ba. Idan kuma har kuka amince wannan yarinyar ta shigo cikin zuri'arku, to kamar fa ruwan kwata kuka ɗiba da hannunku kuka zuba a cikin ruwa mai kyau. A zafafe Uncle Amiru ya miƙe tare da faɗin, "Na rantse da Allah ba zan taɓa bari a yi auren nan ba. Dole ne mu je gidan can yanzu mu saka su gaba mu je mu kwaso duk abin da muka kai gidan. Mun janye maganar auren." Wani murmushi Uncle Ridwan ya yi tare da faɗin, "Gaskiya ba ka da hankali Amiru. Rabu da shi mana, ni ai kallon wawa nake masa daga nan zaune. Ko ka manta cewa ya yi ba zai auri 'yarmu ba saboda ta lalace? A gaban idanuwanmu gaba ɗaya babu kunya ya faɗa mana wannan maganar. Har yanzu maganar tana sukar zuciyata. Ai ni wannan abu ba ƙaramin daɗi ya yi min ba wallahi. Na ji daɗi sosai da ya zama yarinyar gantalalliya ce. Kun ga kenan mun samu hanya mafi sauƙi da za mu cimma burinmu. Kawai haɗa kai za mu yi da yarinyar mu kashe ɗan iska da ransa, musamman ma Bilkisu da ta hana mu rawar gaban hantsi. Shegiya, duk hukumomi ta haifo, daga soja sai ɗan sandan farin kaya da kuma ɗan iskan nan barista da ya gaji ubansa." Faɗin Uncle Zayyanu. Uncle Shamsu kuwa cewa ya "Ni wallahi duk cikin 'ya'yan Bilkisu na fi tsanar ɗan iskan yaron nan Khalil da wansa Abdallah. Kun ga da a ce yaron nan soja a Kadunan nan yake, wallahi wata rana sojoji zai saka su ɓalla ƙafafuwanmu. Ba kwa ganin yadda yake nuna isa yana wani fankama kawai don ya kasance soja. Ni da ma a kashe ɗan iska a can wallahi. Shegu taurin rai gare su kamar ubansu. Wani irin farmaki ne ba mu kai wa Nura ba, amma yana nan kamar kainuwa, har sai da lokacinsa ya yi. Mun sha wuya wallahi." Faɗin Uncle Amiru. Uncle Shamsu ya ce, "To yanzu dai mu tsayar da mafita. Mai kuke ganin za mu yi? Ta yaya za mu ɓullo wa ita yarinyar da zai aura?" Uncle Ridwan ya faɗi. "Ku bar min duk wannan a hannuna." Faɗin Uncle Amiru. "Yauwa Amiru, na san ka in dai ta wannan fannin ne. Da a ce yarinyar nan da ta turo saƙo ta bar wani makama da za mu bibiye ta, da ta caɓa. Don ta hanyarta za mu samu bayanai masu dama. Don ga dukkan alamu baƙin ciki take yi shi ya sa ta tona asirin wancan, wataƙila kuma ƙawa ce. Duk da hakan dai kuma za mu binciki gaskiyar lamarin da ta ba mu a kan gidan, sabida mu san ta yadda za mu ɓullo wa abin. Yauwa, ni ma abin da nake so in faɗa kenan." Uncle Zayyanu ya faɗi. Hajiya babu abin da take yi sai shirye-shirye. Gaba ɗaya ta gama kiran dangi na kusa da na nesa ta shaida musu auren Khalil da za a yi nan da sati 2. Anty Maryam kuwa har ta gaji da zuwa kasuwa ita da Anty Khairat, don tun da aka saka bikin Anty Khairat ta zo don tuni har sun koma Kano, sai dai can ta baro Barista, shi sai ana saura kwana 2 biki zai zo sabida aikinsa, duk da kayan lefen kusan gabaki ɗaya a Dubai suka siyo har da akwatin, don private jet suka bi suka yo siyayyar, kasancewar duka ɓangarori huɗun sun saki kuɗi. Yaya Abdullahi miliyan 5 ya ba da, Yaya Barista kuma ya ba da miliyan 3, Yaya Abdulhakim ya ba da miliyan 2.5, shi kuma mai gayya miliyan 10 ya ba da. Hajiya kuma ita ta sayi akwati set ɗaya mai guda 12, gaba ɗaya jimillar kuɗin suka kama miliyan 20,500,000.
Da su gaba ɗaya su Anty Maryam, Anty Khairat da wata autarsu Hajiya suka tafi Dubai. Sai da suka siyo akwatuna set uku, na Hajiya dozin sauran biyun kuma mai guda shida-shida, sai dai masu ɗan karen tsada, kuma gaba ɗaya sai da aka cika su da mahaukatan kaya masu tsada. Don laces ɗin da aka saka babu na ƙasa da 200,000, kaya dai kamar za a buɗe shago. Bayan sun dawo gida Najeriya kuwa, haka suka dinga yawon kasuwa, suna ƙaro wasu abubuwa don sai da suka dawo Hajiya ta yi ta faɗa, ganin babu kayan uwa da uba. A nan Najeriya suka ƙara haɗo set ɗin akwatuna guda uku irin mai biyu ɗin nan da kit ɗaya shaddoji ne da takalmar maza da turare da huluna masu tsada, wanda ya kasance na Baba. Sai ɗayan set ɗin kuma aka zuba atamfofi da laces da manya-manyan mayafai da takalma da turare, shi kuma na Lami. Sai ɗayan set ɗin aka yi wa 'yan uwan Sara komai kala biyar-biyar, laces kowa ta samu biyu, haka shadda da atamfa, sai takalma uku-uku da jakunkunansu, har da sarƙa da 'yan kunne. Gaba ɗaya a falon Hajiya aka zuba kayan. Sosai Hajiya ta ji daɗi don gaba ɗaya babu ƙarya, yawan kayan ya saka ba komai Hajiya ta iya gani ba daga cikin kayan Sara, don akwatuna har set uku, wanda gaba ɗaya jimillar akwatunanta kawai sun kama 24. Khalil kuwa sai daɗa gyara ɓangarensa yake yi, wanda ya kasance four bedroom a ƙasa da wawakeken falo guda biyu mai ɗauke da dining, sai kicin da store, wanda girmansa da tsaruwarsa ma kawai abin kallo ne. Sama kuma two bedroom da falo ɗaya. Can gidan su Sara kuwa Lami da Aina'u ne kawai ba sa farin ciki da wannan aure da za a yi. Gwara ma Lami, ita gani kawai take idan aka yi auren shi kenan za a daina kawo mata abin arziki, yayin da Aina'u ita tsabar hassada ce da mugun hali. Baba kuwa kullum bakinsa bai rufuwa saboda farin ciki, sai shirye-shirye yake yi, don yanzu alhamdulillahi har waje yana iya fita ba tare da sandar ba, yana zuwa wajen abokansa suna ta shirye-shirye, don Baba ya ce har walima sai ya yi. Sara kuwa babu wacce ke faɗo mata a rai irin ƙawarta Muniba, duk duniya ita kaɗai ce ƙawarta, ga shi kuma tuni iyaye sun raba tsakaninsu. Kamar Baba ya san halin da take ciki har gida ya je ya samu Liman mahaifin Muniba ya ba shi katin gayyata sannan kuma ya roƙe shi alfarmar ya bar Muniba ta zo wajen Sara su yi shirye-shiryen biki, don duniya ba ta da wata ƙawa sai Muniba. Mahaifin Muniba ya ji daɗi sosai jin Sara za ta yi aure, kuma ya ce wa Baba insha Allah Muniba za ta zo. Sara na zaune tana saƙawa da warwarewa, don ba su jima da waya da Khalil ba, yake shaida mata zuwa anjima zai zo su yi maganar shirye-shiryen da za ta yi na auren, tunda gaba ɗaya bikin yanzu ya rage saura kwana 7, don har an ci sati ɗaya daga cikin ranakun auren da aka saka. Assalamu alaikum. Da mugun gudu Sara ta fito jin kamar muryar Muniba. Muniba! Ta faɗi sunanta da ƙarfi cike da farin ciki, ta rungume ta tana faɗin wayyo Allah na Muniba ke ce? Zo mu shiga daga ciki. Ta kama hannunta suka shiga cikin ɗaki. Sakin labule Aina'u ta yi don tun jin sallamar Muniban ta ɗaga labulen ɗakin Lami tana kallon su. Dogon tsaki ta ja tare da faɗin duk ku gama zumuɗinku, wallahi wannan auren ba mai yiwuwa ba ne, ba mu 'yan iska marasa sanin darajar kai irin 'yan uwan mahaifin Khalil ɗin ma a ce a tura muku irin wannan saƙo amma ba za ku tashi ku yi bincike tare da ɗaukar mataki ba, 'yan iska kawai. Duk a zuciya ta yi maganar tare da shigewa, tana mai yin kwafa tare da faɗin, ina da shiri a ƙasa mai zafi, duk sai kun ci ubanku. Ke kuma da wa kike kwafa? Faɗin Lami. A zafafe ta ce babu ruwanki da ni, Tom. Tana gama faɗin haka ta zari gyale tana ficewa daga gidan. Ƙawata na yi kewarki, ya aka yi su Baba suka bari kika zo gidan nan? Sara ta faɗi bayan ta buɗe ɗan ƙaramin firij ɗin da ke ɗakin ta ɗauko mata ruwan sanyi da exotic. Masha Allah, haka kuka yi gyara a gidan wuri ya yi kyau. Wannan irin makeken gado haka? Ta faɗi hakan tare da hawa kan gadon tana shafawa. Dogon labari ne Muni, na ji daɗi da Baba ya je ya yi wa babanku magana, don wallahi ke kaɗai ce ƙawata a duniya. Ga shi kuma ɗazun muka gama waya da shi akan zai zo ya sallami ƙawayen amarya. Saukowa Muni ta yi tare da faɗin ƙawata wa kika kamo haka? Kwanaki nake ta jin rumours wai kin yi cikin shege, Faruk ya fasa aurenki. Ni ina jin maganar ta shiga kunnen hagu ta fita ta dama. Kuma kin san wa ke faɗa wa mutane? Aina'u fa. Taɓa baki Sara ta yi tare da faɗin uhum ƙyale ta, kin san su suna goyon bayan Lami ne, ba su son in yi aure. Ni kuwa zaman mai zan yi a gidan? Ai gwara na tafi nawa gidan na yi bautar Ubangiji. Hannu Muni ta ba wa Sara suka kashe sannan ta ce, ƙawata kenan, to shi angon naki a ina yake? Gyara zama Sara ta yi ta ɗan ba ta labarin in brief, saboda ciki ba don abinci kawai aka yi sa ba, duk da kuwa ta yarda da Muniban.
Ƙawata, na taya ki murna wallahi. Allah Ubangiji ya sa mijinki ne ya kuma ba ku zaman lafiya mai ɗorewa. Amin ƙawar arziki. Daga nan suka faɗa hirar yaushe gamo, har lokacin da Khalil ya yi kiran Sara a waya ya shaida mata yana waje. Tare suka fita da Muniba zuwa wajen Khalil ɗin. Lokacin da Muniba ta yi arba da Khalil ruɗewa ta yi, don ba ta taɓa hasaso haka yake ba. "Wannan ita ce ƙawar tamu?" Faɗin Khalil, yana murmushi. Don tsabar ruɗewa Muniba ta kasa gaishe shi, har sai da Sara ta tsantsungule ta a cinya sannan ta dawo hayyacinta. Kamar mai asibitin Khalilullahi Specialist Hospital ko? Ka taɓa duba ni sau ɗaya a asibitinka. Dariya ya yi tare da faɗin ƙaninsa ne ba shi ba ne. Ya ƙarasa maganar yana mai kashe wa Sara idanu. Dariya Sara ta yi tana kallon Muniba da ke masa anya kuwa? Gaskiya kamannin sun ɓaci. Kai ne mijin ƙawar tawa kenan.
Insha Allah. Khalil ya yi saurin faɗin masha Allah. To buɗe kunnuwanka da kyau zan baka amana. Hannu biyu Khalil ya saka ya riƙe kunnuwan nasa tare da faɗin ina jin ki ƙawarmu. Dariya Sara ta kwashe da shi ganin yadda ya tare da ba da full attention ɗinsa wa Muniba. Wannan ƙawata ce kuma aminiyata. A yau karo na farko ina mai damƙa amanarta a hannunka. Kar in ji ko a cikin mafarkina tana kuka. Idan ma za ta yi to ya kasance na farin ciki. Sannan a riƙa lallaɓa ta kamar ƙwai. Ba ka da matsala in dai aka zo fannin biyayya. Dan ƙawata akwai biyayya kuma na tabbata za ta yi maka biyayya. Yi na yi bari na bari, duk za ta kiyaye su. Kai ne babba. Key na controlling gidanka yana hannunka. Sara kamar motarka ce, duk inda ka nufa da ita nan za ta bi. Saboda haka don girman Allah kar in ji Sara ta yi kuka da kai. Sosai Khalil ya ji Muni ta kwanta masa a rai. Murmushi ya yi tare da faɗin an gama Anty Muniba. Huɗubarki ta shiga sosai. Juyawa ta yi ta kalli Sara tare da faɗin ƙawata na dawo kanki. Kin ga? Wallahi ki yi masa biyayya, domin aljannarki na ƙarƙashin ƙafarsa. Idan ya take sunanki sorry, don haka ke ma kar in ji ya yi kuka da ke. Irin tarairayar duk ki riƙa yi masa, kamar irin su gwandi za ki sha gwanda, honey za ka sha honey, sweet za ka sha sweet. Kamun ta ƙarasa cewa sweet ɗin daga Khalil har Sara suka fashe da dariya. Ita kanta Munibar dariyar take yi. Gaskiya ƙawarmu na ji daɗin wannan huɗuba naki. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi kuma mun ɗauka. Murmushi a fuskarta tana mai taya ƙawarta farin cikin samun miji kamar Khalil ta ce, to masha Allah haka nake so ai. Gyara tsayuwa Khalil ya yi tare da faɗin, to yanzu wani shirye-shiryen kuka tsara ta wajen ku? Kallon Sara Muni ta sai kuma ta kalli Khalil tare da faɗin, gaskiya ta wajenmu walima kawai za mu yi da ƙawayenmu na makaranta da kuma mutanen anguwa. Ko ya kika ce ƙawata? Ta ƙarasa maganar tana kallon Sara. Gyaɗa mata kai Sara ta yi tare da faɗin i haka ne. To ustazai, ni dai abokanai na sun haɗa min dinner. Don haka bayan an ɗaura aure akwai dinner, sai ku kasance cikin shiri. Allah ya sa ƙawar tamu tana da account. Ya ƙarasa maganar yana kallon Muni. I ina da shi, faɗin Muni. Fiddo wayarsa ya yi tare da faɗin faɗa min account number ɗin. Bayan ta faɗa masa da sunan bank ɗin a take ya mata transfer ɗin 500,000. Waro idanu Muni ta yi lokacin da ta yi arba da kuɗin da ya turo, don har sai da ta murza idanu. Tun da take kuɗi 20,000 ma ba su taɓa zama cikin akawun ɗinta ba ko da da mistake, sai ga 500,000 sun shigo yau. Waɗannan kuɗin fa? Wallahi sun yi yawa, duk na mene ne haka? Duk na walimar ce, ya faɗa kai tsaye. Don Allah sun yi yawa wallahi. With serious face ya ce, ba su yi ba, kuma kar ki sake magana. Ku je ku yi duk wani hidimar da za ku yi da su. And insha Allah 2 days before the wedding zan kawo muku raguna guda uku da drinks. Yanzu haka ma idan kun koma gida ku yi list ɗin duk wani abubuwan da za ku buƙata sai ku turo min. Gaba ɗaya Muniba ta rikice, sai gyaɗa kai kawai take yi. Ba ta taɓa yin 'yan matan amare ba, amma ta sha gani da ji.
Wani lokacin ma da faɗa ake ƙarewa da abokan angon, domin wasu da ƙyar suke fitar 10 zuwa 15. Bari na ba ku waje, sai kin shigo ƙawata, faɗin Muniba. To ƙawarmu mun gode, sai ta shigo tunda ni ba za a min sallamar ba. Dariya Muniba ta yi tare da faɗin sai da safe, a sha soyayya lafiya. Tana gama faɗin haka ta shige gida tana dariya. Sun jima a waje suna hirarsu ta soyayya. Sai da zai wuce yake faɗa mata ta faɗa a gida gobe za a kawo akwati. Tana shigowa gida ta nufi ɗakin Baba. Kai tsaye.
Ta faɗa masa saƙon Khalil, shi kuma ya ciri 50,000 a cikin kuɗin da Khalil ke ba sa idan ya zo gaishe sa, ya ce ta je gidan su Muniba ta kai wa mahaifiyarta a yi 'yan soye-soyen fulawa da kuma kaji. Sannan ya ware wasu kuɗi ya ajiye wanda idan 'yan kawo kaya sun zo a ba su tukuici. Da Muniba za ta wuce gida tare suka tafi wajen mahaifiyarta, ta yi mata bayanin saƙon da Baba ya turo ta ta faɗi. Hannu biyu Mama ta karɓa har ta ba da sautu, saboda a siyo komai da wuri, kasancewar gobe baƙin za su zo. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda.